Jinjina miki mai karamci. Amana mai halasci. La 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 la, fili na yaƙi ne musota. Masu gaskiya su ne masu wuta. Kowa ya gani ki zai ga danja.
Mata da kashin mai mutunci. Mun zo gare ki mu samu yanci.
Kan mai gida ko ya koyi naci. Tilar maganki idan ta ɓaci. Ke mama welcome, barka da isowa. Kyauta yau ta sallame rowa.
Alaramma suke da tilawa, ajiyar mu ba ta da ɗagawa. Mu suna na ba ta kyamar mu.
The Republic of Nigeria, Her Excellency Hajiya Nana Kashim Shettima, alongside Their Excellencies, SSAs, SAs, the mother of all mothers.
Speaker, Zamfara State House of Assembly, alongside the honorable members of the State House of Assembly who are
Wani sakonta ya iso, kowa godiya yake. Mu duka Zamfarawa kowa yau murmushi yake. Ita da mijinta mun sani duka magana guda suke. Yan Zamfara mai yarda da tsarin ki. Kana da kashin mai zumunci. Mun jinjina miki mai karamci. Amana mai halasci. La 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 la, fili na yaƙi ne musota. Masu gaskiya su ne masu wuta. Kowa ya gani ki zai ga danja.
Mata da kashin mai mutunci. Mun zo gare ki mu samu yanci.
Kan mai gida ko ya koyi naci. Tilar maganki idan ta ɓaci.
Uwargidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta jagoranci raba kayan abinci ga marasa ƙarfi da suka kai kimanin mutane 600 waɗanda suka fito daga sassa daban-daban na wannan jihar, musamman mata su ne mafi rinjayen amfana da wannan tallafin, duk a ƙarƙashin shirin nan na Renewed Hope Initiative na reshen jihar Zamfara. Uwar gidan shugaban ƙasar, wadda uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa Hajiya Nana Kashim Shettima ta wakilta, ta ce manufar wannan shirin na Renewed Hope shine a taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi, musamman mata da ke a dukkanin faɗin ƙasar nan. Bukin wanda ya gudana ne a babban filin taro na Trade Fair da ke Bypass Gusau, babban birnin jihar Zamfara, wanda bukin ya samu halartar muhimman jama'a na ciki da wajen wannan jiha. Daga cikinsu akwai matan gwamnoni 19 waɗanda suka samu halartar shaidar wannan bukin. Bayan buɗe taro da addu'a ne sai aka gayyato uwar gidan mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, domin jawabin maraba da baƙi.
Your Excellency, the First Lady of the Federal Republic of Nigeria, who is represented here today by Her Excellency, the wife of the Vice President of Nigeria, the wife of the Honorable Speaker, House of Representatives, my humble husband, His Excellency, my Governor, Dauda Lawal, Katsina Kano, Kogi, Adamawa, Jigawa, Nasarawa, representative of the wife of Benue State, Zamfara State, the Executive Secretary of Solid Mineral, the Secretary to the Government, Chief of Staff, the Speaker of Zamfara State House of Assembly, and honorable members of the State Assembly present here, the Chairman, Zamfara State Council of Chiefs and Emir of Anka, our royal fathers of Gusau, Maru and Tsafe, the Zamfara State APC Chairman and APC Woman Leader, all local government chairmen and commissioners here present, all governmental officials whom time does not permit me to mention, beautiful wives of leaders and security personnel, gentlemen of the press, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. All praise is due to the Almighty has granted us the privilege to gather here today for this important and impactful occasion. It is with great pleasure and deep sense of responsibility that I warmly welcome everyone present to the Renewed Hope Initiative Social Investment Program Food Outreach here in Zamfara State. Today's event is not only significant, but also deeply symbolic. It reflects compassion in action, unity of purpose, and our shared commitment to improving the lives of our people, especially the most vulnerable amongst us. It embodies the true spirit of service and our collective duty to uplift one another. I would like to sincerely appreciate Her Excellency Senator Oluremi Tinubu, CON, First Lady of the Federal Republic of Nigeria, for this laudable initiative, which continues to bring relief and hope to countless families across the nation. I also extend my heartfelt gratitude to Her Excellency Hajiya Nana Kashim Shettima, wife of the Vice President, who is ably representing our mother here today. Your presence is a clear reflection of the impact and success of the Renewed Hope Initiative in transforming lives. I also wish to especially appreciate all members of the Renewed Hope Initiative for their dedication, hard work, and commitment to improving the welfare of Nigerians. Your collective efforts continue to make a meaningful difference in the lives of many families across the country. Your Excellencies, we are very grateful. At this juncture, I wish to express my deep appreciation to my dear husband, His Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, for his firm support, visionary leadership, and steadfast commitment to the welfare of our people. His dedication to improving lives across the state continues to inspire and strengthen initiatives such as this. I also warmly acknowledge and appreciate my sisters, the wives of the northern governors who are here with me today in solidarity. Your presence, Your Excellencies, encouragement, and shared commitment to the well-being of our people are truly commendable. Thank you for standing together in our collective effort to advance the progress and prosperity of our region. Distinguished guests, ladies and gentlemen, as we witness the outreach today, let it remind us that governance is the most meaningful when it is most meaningful when it's directly touching lives. Through initiatives like this, we are restoring hope, strengthening communities, and building more inclusive and compassionate societies. Together, with unity, faith, And determination, we will continue to uplift our people and create a better future for all, inshallah. Thank you for your kind attention. May Allah bless Zamfara State. May Allah bless the Federal Republic. Thank you.
Kammala jawabin na maraba da bakin ke da wuya daga bakin uwar gidan mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, sai aka gayyato shugaban majalisar sarakunan jihar Zamfara, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad Anka CON, inda ya gabatar da jawabinsa a harabar filin bukin bada wannan tallafin kamar haka.
على النبي الكريم. Your Excellency, the First Lady of the Federation, ably represented by the Second Lady, wife of the Vice President, Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, our Governor, amiable Governor, dedicated Governor, humane Governor, Your Excellency, the Deputy Governor, Your Excellency, the First Lady of Zamfara State, she has so many traditional titles. If I am to list them, it will take me 5 minutes. Just recognize the state a title she has, the Tauraruwar Zamfara. Your Excellencies, the wife of Executive Governor of Northern State, Your Excellency, wife of the Speaker, Honorable Speaker, House of Representatives, Your Excellencies that are here also, Speaker of the State House of Assembly, the SSG, please allow me to stand on protocols already established. Your Excellencies, I think we are the happiest people today to have this array of important personalities in our midst today. They come to see us and also to provide succor, to provide humanitarian assistance, to provide relief and other needful to our people. Your Excellency, we are grateful. On behalf of my colleagues, the traditional rulers of Zamfara State, you are most welcome. We cherish you. We applaud you. We commend you for this initiative. We wish it will continue. And also to extend our appreciation to our own son, the executive governor, who has started it all and who has proved to be humane, who has proved to be somebody who shares the aspirations of common people and somebody who does not allow people to suffer. We know him, that can be testified. We have witnessed remarkable improvement in socio-economic life of Zamfara State, economic development, etc., etc. In fact, if not for security challenges, I think Zamfara would have been compared to Dubai. However, I will continue to applaud him, to praise him, and encourage him. Your amiable wife too, she has joined you and she's doing the same thing. We are also appreciative of the wife of the Vice President. I know she has so many things like this, and she has been to a number of places where she lead in these kinds of provision of humanitarian relief and other succors. So thank you very much. Your Excellencies, We are very happy today, and it will go down in our history that we have this. In fact, we have never had this kind of gathering of very, very important people of high class in Zamfara, if not for now. So we are grateful that it is during your time, Your Excellency, that this thing happened. We pray to Almighty Allah to enrich you with more ideas, wisdom, energy to continue. We also commend His Excellency the President of the Federal Republic of Nigeria, who is also compassionate. Thank him and thank all the members of the cabinet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga nan sai aka gayyato ƙungiyar mawaƙa domin nishaɗantar da al'umma kafin ci gaban jawaban.
Godiya muke. Wani sakonta ya iso, kowa godiya yake. Mu duka Zamfarawa kowa yau murmushi yake. Ita da mijinta mun sani duka magana guda suke. Ga Hajiya Amina J. Muhammad da yabon gwana muke. A deputy sakatare ta tsare-tsare majalisa ta duniya.
Domin kuwa mun karɓi wakilcinki, matar fifita muna muryarki. 'Yan Zamfara mai yarda da tsarinki.
Kana da kashin mai zumunci, mun jinjina miki mai karamci, kashin amana mai halasci.
La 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 la, fili na yaƙi ne musota. Masu gaskiya su ne masu wuta. Kowa ya ja miki sai gadanta.
Mata da kashin mai mutunci. Mun zo gare ki mu samu 'yanci.
Kan mai gida ko ya koyi naci, tilas maganki idan ta ɓaci.
Mama welcome, barka da isowa. Kyauta yau ta sallame rowa.
Alaramma suke da tilawa, ajiyar mu ba ta da ɗagawa. Mu suna na ba ta kyamar mu.
Yau Zamfara dai farin ciki ne ya dai da mu.
Muna murna gaskiya da adalci sun gamu. Mun harhaɗa kawunan mu don kar a yi babu mu. Da an ga wuri ya ga hidima dole a sallama.
Daga nan sai aka gayyato mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, inda ya gabatar da jawabinsa na nuna jin daɗinsa ga ɗimbin al'umma waɗanda suka samu halartar shaidar samar da wannan kayan jin ƙai da suka yi ga al'ummar wannan jiha, tare da ba da tabbacin ci gaban hakan.
Wives of all the excellence Northern Nigeria that are here with us in solidarity, wife of the Honorable Speaker, Representative, Honorable Speaker, Zamfara State House of Assembly,
That is the situation. That is why.
Secretary to the State Government, Head of Service that is here with us, and all the commissioners and advisors, our Father, His Royal Highness the Emir of Anka, and all the royal fathers that are with us today, all invited guests, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. It's very easy to
Is to first of all appreciate Her Excellency the First Lady
under the Renewed Hope Agenda
Social Investment Program.
Second Lady, Her Excellency Nana is here to present her, of course, all the good things that the federal government is doing.
And today, Zamfara is also benefiting from such programs, which I'm sure is just the beginning of the good things to come for the entire people of Zamfara State. Let me assure the First Lady that Zamfara is truly honored and we're truly grateful for this gesture. It is something that will go a long way in helping the vulnerable ones, especially the women of our society. We'll continue to align and key in with the federal government agenda to make sure this is sustainable and our people benefit immensely. Her Excellency, the wife of the President, we thank you for being with us today in Zamfara State, which is first of its kind. I believe this is just the beginning, inshallah.
Very, very soon you'll be here again
to bring so many good things for the benefit of our people. We are and we of Mr. President, which I believe will go round not just in Zamfara, but all over the country. May Almighty Allah continue to guide us and give us the ability to continue to do more in terms of helping communities, especially the most vulnerable communities, such as the one that is taking place today, which will be flagged up by the wife of the Vice President. We thank you. May Almighty Allah continue to guide, and I wish you safe journey back to Abuja, inshallah. Assalamu alaikum.
Tuni saƙonta ya iso, kowa godiya yake.
Kammala jawabin gwamnan ke da wuya, sai aka gayyato shugabar taron, Hajiya Nana Kashim Shettima, wadda ta wakilci uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Good friend to my dear husband, His Excellency Dr. Dauda Lawal, sir, thank you so, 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 so very much for your humility, generosity, and the hospitality. Truly, I just can't thank you enough. May Almighty Allah continue to strengthen our bond. May Almighty Allah continue to protect you, guide you, and to increase your knowledge. Your Excellency, my dear sister, the First Lady of Zamfara State, Hajiya Huriya Dauda Lawal, who double as the Renewed Hope Initiative State Coordinator of Zamfara State. My dear sister, thank you so very much. Jazakallahu khairan. May Almighty Allah reward you abundantly.
To other excellencies here present, the Renewed Hope State Coordinators, I would like to acknowledge them one after the other. Your Excellency, the Chairperson of the Northern Governors' Wives Forum, the First Lady of Gombe.
Daga ƙarshe, uwar gidan ta mataimakin shugaban ƙasa Nana Kashim Shettima ta zagaya kuma ta ƙaddamar da fara ba da wannan tallafin tare da jin godiya ga waɗanda suka amfana da tallafin.
Godiya muke. Wani sakonta ya iso, kowa godiya yake. Mu duka Zamfarawa kowa yau murmushi yake.
Gwamnonin arewacin Najeriya.
Allah saka da alheri.
Kin ji daɗi sosai kenan?
Wallahi na ji daɗi sosai. Allah saka da alheri.
Na kina ta farin ciki.
Wallahi dole in yi farin ciki, wanga wannan sutura, kayan arziki.
Me kike ji da aka baki?
Daɗi nika ji wanda ba shi iyaka, ga kuɗi, ga kuskus, ga taliya, ga indomi, ga
Ya iso, kowa godiya yake.
Gona ga uwar gidan shugaban ƙasa, Ubangiji Allah shi ƙara arziki da wadata, ya ƙara ɗaukaka su, in ma ana shekara 1000 to mu dai mu yi 1000. Allah Ubangiji.
Murmushi yake. Ita da mijinta mun sani duka magana guda suke. Hajiya Amina je
Matar mai girma mataimakin shugaban ƙasa tana ci gaba da ba da wannan tallafi.
Sakatare.
Alhamdulillah, muna godiya ga wannan tallafi da aka ba mu ta mai girma Huriya Dauda Lawal, uban masu buƙata ta musamman, ba uban marayu ɗaya ba, har da mu masu buƙata ta musamman. Muna godiya yadda take taimakon mu, take tallafa mana don farin cikin rayuwa.
Domin kuwa mun karɓi wakil.
Kin ji daɗi na tallafin ga da anka baki? Kin ji daɗi sosai. To wace addu'a zaki ma wanda baki wanga tallafi?
Sunan kina ta jin daɗi, me ke faruwa?
To masha Allah.
Matar
Yawwa.
Ta muna muryarki. Yan Zamfara mun yarda da tsarinki. Kana da kashin mai zumunci. Mun jinjina miki mai karamci. Kashin amana mai halasci.
La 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 la, fili na yaƙi ne musota. Masu gaskiya su ne masu wuta. Kowa ya ja miki zai ga danja.
Mata da kashin mai mutunci. Mun zo gare ki mu samu 'yanci.
Kan mai biɗa ko ya koyi naci. Tilar maganki idan ta ɓaci.
Mama welcome, barka da isowa. Kyauta yau ta sallame rowa.
Jinjina miki mai karamci. Kashin amana mai halasci.
La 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 la, fili na yaƙi ne musota. Masu gaskiya su ne masu wuta. Kowa ya ja miki zai ga danja.
Mata da kashin mai mutunci. Mun zo gare ki mu samu 'yanci.
Kan mai biɗa ko ya koyi naci. Tilar maganki idan ta ɓaci.